Umara Zulum na jihar Borno ya soki kudirin dokar sake fasalin haraji, yana mai cewa hakan zai jawo wa yankin arewacin ƙasar nan koma baya. Kudirin dokar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya mika wa majalisar dokoki a watan Satumbar, wato watan Satumbar kenan da ta gabata, ya fuskanci adawa mai zafi musamman daga arewacin ƙasar nan, inda masu ruwa da tsaki suka yi kira da a janye ita wannan doka cikin gaggawa, inda suka buƙaci a janye ita wannan doka cikin gaggawa. Gwamnonin arewacin Najeriya da kuma sarakunan gargajiya da ma ƙungiyoyin dattawan arewa dukkaninsu sun yi watsi da ƙudurin da aka gabatar, inda suka ce ba maslaha bace ga ƙasa. Da yake tsokaci game da ƙudurin ita wannan doka a wata hira da yi da sashen Hausa na BBC, Gwamna Zulum ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda ƙudurin suka samu goyon baya cikin sauri a daidai lokacin da wasu ƙudurori suka kwashe shekaru da dama suna samun jan kafa a majalisar. Babban bankin ƙasa CBN ya yi barazanar hukunta bankuna da aka samu da matsala ta rashin sanya tsabar kuɗaɗe a cikin injin ɗin cire kuɗi na ATM. Gwamnan babban bankin ƙasar Olayemi Cardoso shine ya bayyana hakan a jiya a yayin wata liyafa da cibiyar ƙwararrun ma'aikatan bankuna ta ƙasa ta shirya. Idan ba a manta ba, babban bankin na ƙasa CBN ya umarci bankuna da su ba da fifiko wajen zuba isassun kuɗaɗe a cikin injinansu na ATM, inda ya gargaɗin cewa za a hukunta bankunan da ke bayar da takardun naira ga wasu mutane da ke yin sana'ar siyar da kuɗi ga mutane. A jawabin da gwamnan babban bankin na ƙasa ya yi a jiya Juma'a, ya ce rashin bin dokar zai haifar da aiwatar da hukunci kenan na tsanani ga waɗanda aka samu suna aikata haka. To anan kuma gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai zuwa na kimanin naira biliyan 382 da miliyan 57 ga majalisar dokokin jihar domin amincewarta. Gwamnan ya ce an ware naira miliyan 222 da miliyan 60 ga ɓangaren manyan ayyuka, a yayin da naira biliyan 159 da miliyan 97 za su tafi ɓangaren ayyukan yau da kullum. Bangaren ilimi da kimiyya su ne suka samu tagomashi a kasafin kuɗin, wanda suka samu naira biliyan 71 da miliyan 70, yayin da ɓangaren sha'anin mulki da tsaro ya tashi da naira miliyan 50,000 da miliyan 75. Shi kuma ɓangaren aikin gona da ruwan sha ya samu naira biliyan 36 da miliyan 7, a yayin da ɓangaren muhalli ya samu naira biliyan 27 da ɗoriya. Wani kwale-kwale ya kife da fasinjoji fiye da 200 a wani kogi da ya ratsa tsakanin ƙauyukan Dambo zuwa Ebuci a jihar Kogi. Kifewar kwale-kwalen wanda ya faru a jiya ya yi sanadiyar fasinjoji da dama, ya yi sanadiyar mutuwar fasinjoji da dama wanda galibinsu mata ne. A cewar shaidun gani da ido, kwale-kwalen mallakin wani mai suna Musa Dangana na ɗauke da mutane fiye da fasinjoji 200, ciki har da mata 'yan kasuwa da kuma leburori da ke aikin gona, akan hanyarsu ta zuwa kasuwar Dake da ake ci mako-mako kenan a can jihar Neja. Wata majiya daga hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa ta tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ta ƙi yin ƙarin haske wato akan lamarin, inda ta bayyana cewa za ta fitar da sanarwa a hukumance da zarar ta kammala bincike. Idan za a iya tunawa, a farkon watan Oktoba da ya gabata ne aka samu kwatankwacin hatsarin na kwale-kwale a rafin Muwan Bajibo da ke karamar hukumar Mokwa a jihar ta Neja, inda mutane da dama suka rasu. To idan kuma muka leka a ƙasashen ƙetare, an sake fito da wasu ƙarin gawarwaki da suka makale a zabtarewar ƙasa da aka samu a gabashin ƙasar Uganda, yayin da wani mutum wanda ya jikkata kenan ya mutu bayan da aka kai shi asibiti, wanda hakan ya sa adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasar zuwa mutane 200, kamar yadda mahukunta a ƙasar suka bayyana a yayin da ake ci gaba da bincike a yankin da lamarin ya faru.
Mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haifar da zabtarewar ƙasa da ta mamaye yan wato da ta mamaye ƙauyuka shida kenan a yankin Balambuli mai tsaunuka da ke da tazarar kilomita 280 a ɓangaren gabas da Kampala, babban birnin ƙasar na Uganda, a daren Larabar da ta gabata, inda kimanin gidaje 125 suka rufta. In dai har kaman shi Farfesa Babagana Umara Zulum zai fito ya baro yi wannan maganar, watakila ka iya cewa akwai wasu daga cikin jihohi a arewacin Najeriya wanda suka fi kanta ita wannan jiha ta Borno fuskantar matsala hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da kuma wasu abubuwa. Ɗaya daga cikin abubuwan da masana suke gani shine da daga arewacin Najeriya aka dage aka gina ita kanta ƙasar, saboda ai iyaye da kakanni suna magana akan lokacin da ake magana akan abin da ya shafi dalar gyada. Kusan da wannan kuɗaɗen da ake samu sakamakon noma da kiwo daga arewacin Najeriya, da shi aka yi amfani aka tono man fetur ɗin da ake tunƙaho da shi, da shi aka yi amfani aka gina ma ƙasar gabaki ɗaya. To amma ire-iren waɗannan abubuwa da suke tasowa, sai mutane su dinga gani kamar nema ake a juyawa ita kanta arewacin Najeriya baya a irin wannan lokaci, wanda ana ganin matsalolin da za su iya shafar arewacin Najeriya suna da dama. In dai har jiha za ta ce ba ta ma da kuɗin da za ta iya biyan albashi, to kaga ba ka maganar sauran abubuwa kenan ma na more rayuwa, saboda ma'aikata wanda za su tashi tun ƙarfe 7 har ƙarfe 4 suna aiki domin tallafawa tattalin arziki, a ce za a kai lokacin da ba za a iya biyan su albashi ba, akwai matsala sosai. Daidai lokacin da ake ganin ya kamata a ce kowanne gwamna daga arewacin Najeriya da ma jihohin da abin ya shafa an ji su sun fito suna komaji, musamman akan irin wannan abin da suke ganin bai dace da tafiyar jihohin nasu ba. Daidai lokacin da ake ganin ya kamata a ce wasu daga cikin masu ruwa da tsaki, masu fashin baki dai suna ta fitowa suna gayawa mutane illoli na wasu daga cikin bangarori na ita wannan doka da ake nema a yi wa garan bawul, musamman ga yankin arewacin Najeriya, duk da suna nuna cewa akwai bangarori masu alfanu. To kusan wannan za mu buɗe layukanmu na waya kamar yadda aka saba domin tattaunawa da ku me ya kamata a ce shugabanni, sarakunanmu na gargajiya, masu ruwa da tsaki su yi domin ganin cewa an fitar da a'i daga rogo, musamman a irin wannan lokaci. Kowa ya san cewa a ƙididdiga ta talauci da aka fitar musamman a Najeriya, arewacin Najeriya su ne koma baya. Ranar da aka ce watakila masu karɓan albashi su ma an gagara biyan su, ba a san ina za a dosa ba. To kusan wannan za mu tattauna, kuma kamar da yadda ko da yaushe muke faɗa, mu san abubuwan da za mu faɗa. Watakila duk wata magana ta zafi ko kuma ta cin mutunci ko kuma wani abu makamancin haka da za mu yi ba zai zama mafita ba, amma watakila shawarwari da za mu ba masu riƙe da madafin ikon, shawarwari da za mu ba 'yan majalisunmu wanda su ne ya kamata su taka rawar a zo a gani a ire-iren waɗannan abubuwan, watakila ita ce za ta taimaka. Kuma insha Allahu muna ta ƙoƙari domin ganin ya za a yi mu sami masana akan ita kanta wannan dokar su ƙara baje mana ita a fefe, watakila a zo a buɗe ita kanta wannan doka a yi mata filla-filla, mu ga ɓangaren da yake da alfanu ga al'umma da kuma ɓangaren da bai da alfanu ga al'umma. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a wannan karo. Watakila a gaba za mu ƙara duba wani maudu'i. Layukan da za a same mu kamar yadda aka saba, 02064460954 da kuma 02064460955 da kuma 02064460956 har ma da 02064460957 da kuma 02064460958 da kuma 02064460959. To amma kuma abin da ya kamata a cikin waɗannan layuka, sai mu bar wa mata layuka guda biyu a cikinsu gaba ɗaya. Mu bar musu layin da ya ƙare da 6 da kuma layin da ya ƙare da 8, su ma domin su samu dama su tofa albarkacin bakin su. Waɗannan layuka za mu bar wa mata domin su ma su tofa albarkacin bakin su. Mita 93.1. Assalamu alaikum.